Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana laifin da kan jawo rayuwa ta yi tsanani, al'umma su shiga cikin halin wahala. Can daga rundunar tsaro ta Civil Defense da ke da matsuguniya a rukunin gidaje na Sheikh Isyaku Rabiu, za ku ji yadda a Talatar nan rundunar ta yi baje kolin wasu mutane shida da ake zargi da laifuka daban-daban, ciki har da laifin ƙwace da tsallaka gida a nan jihar Kano. Idan kuma shirin ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar Adamawa, za ku ji yadda wasu magidanta biyu suka shiga hannun hukuma bayan da ake zargin sun hallaka wani magidanci da suka yi zargi da laifin maita. Muna nan tafa da rahoto kan illar da wayar hannu ke yi wa al'umma a fuskokinsu. Idan kuma shirin ya leƙa babban birnin tarayya Abuja, za ku ji yadda wasu ɓarayi suka sungumewa wani malamin sakandire shinkafarsa buhu guda har gida. Da yake kuma akan ce kowa rai yayi wa daɗi baran mai shi ne. Idan shirin ya tsallaka can ƙasar Zimbabwe, za ku ji yadda wata ɗalibar sakandire ta rataye kanta biyo bayan shakulatin ɓangaro da ta zargin saurayinta ya yi mata. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci, tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Idan yaro zai ilimi kuma ingantacce, sa shi a Wofan, makaranta ce da ta dace. Ɗabi'unmu da tarbiyyar yara a taƙaice.
A'a, Alhaji Nura manyan gari, ina zuwa na ganka da yara haka?
Kai dai bari, Alhaji Sani, yaran nan ne wai su lalle makarantar Wofan kawai suke so.
Kurin kus, magana ta ƙare, kai su kawai.
To dakata, Alhaji Sani, batun kuɗin makarantar fa, ka san fa makarantar Wofan babban makaranta ce.
Kwantar da hankalinka, Alhaji Nura, ai makarantar Wofan ba ta da tsada, kuma ma albishirinka, Alhaji Nura, a yanzu haka makarantar ta yi ragi na musamman daidai da aljihun iyayen yara, kuma ga ingantaccen ilimin addini da na zamani, domin makarantar ta yi tanadi na musamman kama daga kan ƙwararrun malamai da suka hada da kwamfutoci, science lab, koyar da sana'o'in hannu. Kai dai maza garzaya domin samawa yaranka guraben da suka hada da Islamiyya, pre-nursery, nursery, primary da kuma junior secondary school. Makarantar ta Wofan ta fara registration tun daga yanzu har izuwa karewar guraben da ta ware domin ɗaukan sababbin ɗalibai. Makarantar ta Wofan na akan titin Gwarzo, daura da sabuwar jami'ar Bayero da ke nan.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
A madadin mata musulmi mabiya ɗariƙun sufaye, shugabar ƙungiyar ta mata musulmi mabiya ɗariƙun sufaye kuma Naƙibatul Ƙadiriyya, Malama Baraka Adamu Ɗanfanta, na farin cikin gayyatar 'yan uwa mata musulmi zuwa wajen taron addu'a wanda aka saba gabatarwa duk shekara na sabuwar shekarar musulunci ta hijira 1446 don yi wa jiharmu da ƙasarmu addu'a. Taron karo na 12 wanda za a yi ranar Alhamis 19 ga watan Muharram hijira 1446, wanda ya zo daidai da 25 ga watan bakwai na shekarar 2024 da ƙarfe 10 na safe a masallacin Juma'a na Wali Mai Giginya Kanzil Mudassam da ke kan titin zuwa filin jirgin sama kusa da sakatariyar gwamnatin tarayya da ke Kano. Sanarwa daga shugabar ƙungiyar mata musulmi mabiya ɗariƙun sufaye Naƙibatul Ƙadiriyya, Malama Baraka Adamu Ɗan Fanta, a madadin 'yan ƙungiyar mata musulmi sufaye. Allah ya bada ikon zuwa, amin.
Ga wata sanarwa daga hukumar fansho ta jihar Kano. Kwamitin da gwamnatin jihar Kano ta kafa don tantance 'yan fansho na kira ga dukkanin 'yan fanshon da suka ritaya a matakin jiha waɗanda kuma har yanzu ba a tantance su ba ko kuma ba su sami damar halartar tantancewar da aka yi ba bisa wasu dalilai ko aka tsallake sunan bankunansu, da su hallara a hukumar fansho ta jihar Kano daga ranar Talata 23 ga wata, Laraba 24, Alhamis 25 da kuma Juma'a 26 ga wata don tantance su. Kwamitin na gargaɗin cewa wannan ita ce dama ta ƙarshe ga duk 'yan fanshon da ba a tantance ba. Sanarwa daga shugaban hukumar amintattu na hukumar fansho ta jihar Kano, Alhaji Habu Muhammad Fage.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma shafinmu na YouTube Radio Kano. Kamar kullum, shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana laifin da zai jawo rayuwa ta yi tsanani, al'umma kuma su shiga cikin wahala. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Mai Rana ya haɗa mana.
Duk musulmi mai hankali ba zai so shekaru masu tsanani da fari da ƙuncin rayuwa su faɗa wa mutanensa ba, kuma ba zai so shugabanninsa su yi ta gallaza masa ba. A saboda sanin haka ne, Taska ta ƙwaƙulo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, al'umma ba za su riƙa tauye mudun awo da na sikeli ba, sai Allah ya jarabe su da fari ko shekaru masu tsanani, kuma shugabanni su yi ta zaluntar su, kamar yadda Ibn Majah ne ya rawaito wannan hadisin. Shi tauye mudu ko na sikeli ya shafi abubuwa masu yawan gaske, ciki har da lokuta na aikin gwamnati, kuma kowa ya fi sanin irin tauye mudun da yake yi. Don haka ne ya zama wajibi musulmi su martaba umarnin Allah na a cika mudu domin fita daga waɗancan matsaloli. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada, ya kuma sa mu dace. Can daga rundunar tsaro ta Civil Defense da ke nan jihar Kano kuwa, a Talatar nan ce rundunar ta baje kolin wasu matasa shida da ake zargi da laifuka daban-daban, haɗama da muggan makaman da suke amfani da shi wajen aikata laifi. Cikin matasan da aka yi holin a wannan rana dai sun haɗar da mutane uku da ake zargi sun yi ƙaurin suna a batun ƙwacen waya da tsallaka gidajen al'umma a unguwar Sheka, da mutane biyu da suka addaba al'umma da sace-sacen kayan wutar lantarki a unguwar Gama da ke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, sai kuma wani mutum guda da ya shiga hannun hukuma bayan da ake zargin ya saci baburin a daidaita sahu a titin Zoo Road.
Ina sai da pure water ne. Gaskiya yadda abun ya faru, wani ne na taɓa zuwa na sayar mai da waya, sai yake ce min yana so in samo mar a daidaita. Ni kuma gaskiya har ga Allah ni ba aiki na ba ne, da ya mun magana ya ce min za a samu kuɗi da yawa. Ni kuma da na zo na ga mashin a fake, kawai sai na ɗauka. Da zumman shi daman zan kai ma zai je ya siyar.
Tuni da ya kakakin rundunar tsaron ta Civil Defense a nan jihar Kano, DSC Abdullahi Isa, yawa Taska ƙarin haske.
Ta Civil Defense ta samu sukunin cafke waɗansu masu aikata mutane da kuma kwacen waya waɗanda aka kama a Sheka 'Yar Kasuwa. Sun kware wajen sace-sace da kuma kwace-kwacen wayoyi a wannan yanki, kuma dukan waɗannan masu aikata laifi su shidan suna nan babbar hedikwata. Muna ci gaba da faɗaɗa bincike, da zarar mun kammala, insha Allah za mu gurfanar da su a gaban kotu.
To a yayin da rundunar ta Civil Defense ke faɗaɗa bincike kan waɗancan matasa gabanin a gurfanar da su gaban kuliya, can daga rundunar 'yan sandan jihar Adamawa kuwa, rahotanni ne ke bayyana yadda wasu magidanta biyu suka faɗa komar rundunar bayan da ake zargin sun aikata laifin kisan kai, biyo bayan zargin da suka yi wa wanda suka hallaka cewa maye ne. Wakiliyar Taska Sadiya Gambo Suleiman na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Mutanen da ake zargi dai sun haɗar da Adamu Alhaji mai shekara 35 da kuma Mamu Alhaji mai shekara 32, mazauna ƙauyen Kila da ke yankin ƙaramar hukumar Tanko a jihar ta Adamawa. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske yayin baje kolin magidancin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Adamawa SP Suleiman Yahaya ya bayyana cewa waɗanda ake zargin sun faɗa komar jami'ar hukumar ne biyo bayan zargin kisan wani mai suna Umaru wanda suka zar kawo yanzu dai tuni waɗanda ake zargin suka tabbatar da cewa su suka hallaka magidancin. Bayan da gyaɗa ta sha matsa, Inda kuma ya bayyana cewa da zarar bincikensu ya kammala, za su gurfanar da su a gaban kuliya domin girbar abin da suka shuka. Dokin zuciya dai aka ce a hauka a yi nadama, kuma kowa ɗebo da zafi aka ce bakinsa. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
To idan kuma shirin na Taska ya koma rundunar 'yan sandan jihar Bayelsa, jami'an rundunar 'yan sandan ne suka baza komarsu domin kamo wasu 'yan fashi da ake zargin sun hallaka wani attajiri har shagonsa. Wakiliyar Taska Rabi'a ta Halliru Wailari na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Rahotanni can daga jihar ta Bayelsa dai sun bayyana yadda 'yan bindigar da ba a kai ga gano ko su wane ne ba suka yi dirar mikiya a shagon wani ɗan kasuwa mai suna Kilitas mai shekara 40 a duniya, inda da zuwansu kuma ake zargin sun daddaɓa masa wuƙa. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Bayelsa, ASP Musa Muhammad, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce tuni suka faɗaɗa bincike domin kamo waɗanda ke da hannu a cikin aika-aika, inda ya sha alwashin gurfanar da su a gaban kuliya domin girbar abin da suka shuka. Dama masu iya magana suna cewa idan ajali ya kira, ko babu ciwo sai an tafi. Rabi'atu Halliru Wailari, Gidan Mangwaro, Taskar Labarai.
To Rabi'a, Allah ya tsare mu da azal, a nan kuma ɗabi'ar nan ta canjawa mutum ra'ayi a yayin da ya je siyan kaya ko magani da alama ta fara ciwa wasu daga cikin al'umma tuwo a ƙwarya. Domin kuwa wani matashin ustazu ne mai suna Malam Nura Isa Muhammad ya yi wa ɗakin Taska tsinke ɗauke da wannan ƙorafi. Bisa hakan ne kuma wakilin Taska Husaini Kabir Minjibir ya haɗa mana wannan rahoto. Gaba dai gaba dai rundunar sojan ƙasar nan, yanzu haka dai rundunar sojan ƙasar nan ta ceto wata guda cikin ɗaliban nan na Chibok, haɗe da 'ya'yan da ake zargin ta haifa bayan ta faɗa hannun mayaƙan nan na Boko Haram. Wakiliyar Taska Zarawa Aliyu Ilyasu Jigirya ta haɗa mana wannan rahoto.
Idan za a iya tunawa dai, a shekara ta 2014 ne ake zargin mayaƙan Boko Haram da sace 'yan matan na Chibok daga makarantunsu na sakandare, inda ake zargin an ɓoye su a dajin Sambisa da ke jihar Borno. Lamarin da ya sa gwamnatin tarayyar ƙasar nan ta duƙufa wajen ceto 'yan matan, inda a lokuta da dama sojojin ƙasar nan suka yi nasarar ceto wasu daga cikinsu. Ya zuwa yanzu dai rundunar sojin ta bakin Manjo Haruna ya tabbatar da ceto guda cikin 'yan matan, mai suna Iyu Abdu, mai shekara 27 a duniya, wadda aka sace ta tana 'yar shekara 23 a duniya. Sai dai abin takaicin, an ceto ta tare da 'ya'ya da kuma juna biyu na watanni 3, inda aka damƙa ta hannun gwamnatin jihar Borno domin sada ta da iyalanta. Har ila yau, rundunar sojin ta yi nasarar ceto wasu mutane 330, wanda suka haɗar da mata 110 da kuma ƙananan yara 220, wanda su ma aka damƙa su ga gwamnatin jihar ta Borno domin mayar da su mahallansu. Fatan Taska dai, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Zarawa Ali Ilyasu Jigirya, Taskar Labarai.
Mai saurare, kada dai ka shafa. Shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Kun san dai ilimi ba abin da yake gaban shi.
Shugaban hukumar ilimin bai ɗaya na jiha, Malam Yusuf Kabir, na taya mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf murnar kaddamar da dokar karta kwana kan harkokin ilimi. Tanadin dokar shine samar da tsare-tsare da za su magance dukkan wasu matsaloli da suke hana samar da ingantaccen ilimi ga 'ya'yanmu, kamar karanci ko lalacewar ajujuwa, da ƙarancin malamai, da rashin ba su horo, da rashin kayan aikin koyarwa a makarantu da makamantansu. Mai kamar zuwa kan aika, tuni dai gwamnati ta ɗaura aniyar samun nasarar kaddamar da shirin ta hanyar ɗaukar malamai 5,632 tare da ɗaukar malaman bezza su 4,000 da fara rabon kayan koyo da koyarwa ga makarantu, tare da inganta walwalar malamai ta hanyar aiwatar da ƙarin girma, promotion, da ba su bashi marar ruwa domin sayan ababen hawa. Ina ƙungiyoyin iyaye da malaman makaranta PTA, da kwamitocin al'umma gatan makaranta SBMC, da ƙungiyoyin tsoffin ɗalibai, da masu kamfanoni da masu bankuna. Ina ƙungiyoyin ba da tallafi na cikin gida da na ƙasashen waje, da 'yan kasuwa da masu sana'ar hannu. Ku himmatu wajen taimaka wannan tsari ta hanyar ginawa ko gyara ajujuwan karatu, ko samar da kayan aiki, ko samar da kayan inganta rayuwar ɗalibai, kamar samar da banɗakuna, rijiyoyi da makamantansu. A wani ɓangare.
Na tallafa burin gwamnati wajen samar da ilimi mai inganci ga 'ya'yanmu da suke a makarantun firamare da ƙananan makarantun sakandare a faɗin jihar nan. Su kuma iyayen yara, nauyin da ke kansu shine su sanya 'ya'yansu a makaranta, su lura da zuwansu har zuwa kammalawa domin cin gajiyar tanade-tanaden wannan doka. Wannan saƙo ne daga mai riƙon daraktan sashen wayar da kai, Balarabe Ɗanlami Jazuli, a madadin shugaban hukumar, Malam Yusuf Kabir.
Domin da ilimi
aga arziki da wadata a gida.
Na yarda da kyan Amasko, wanda ya riƙe ka ya ci riba. Bakin man da ya kere sa'a, ya yi gaba gaba ya yi zarra. Amasko kan sai ta inji. Makanikai da direbobi sun yaba ingancin Amasko, sun ce in dai tattali ne, laushin inji kowane iri. Wannan abarwa Amasko. Na yarda da kyan Amasko. Sai take hayaki za ya kauce, zafin inji za ya kauce, tsatsar fiston da karan shafa zai kawo in karike Amasko. Shan mai mota za ta daina. NIS ISO shaidar inganci an ba Amasko. API shaidar bakin mai ta duniya an ba Amasko. Ya gere gargalan Amasko, buɗe murfi da akwai silli dukkansu da tambarin Amasko. Duk wannan kiyaye amana ne don mai siye kariya ya sa.
Amasco International Limited, nagari mai samarwa ƙasa ingantaccen baƙin mai.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da YouTube Radio Kano. A nan kuma wata dattijuwa a nan jihar Kano kuma gogaggiyar 'yar siyasa gidan marigayi limamin canji ce, Alhaji Abubakar Muhammadu Rimi, wato Hajiya Gwamma 'yar Fulani, ta ce matan aure da samari da sauran al'umma ya kamata su yi tsayi su duƙufa da addu'a maimakon zanga-zanga. Gwamma 'yar Fulani bata gushe ba sai da ta yi addu'a ga al'ummar ƙasa, jihar Kano da ma duniya baki ɗaya. To Gwamma, da fatan an koma gida lafiya. Can daga yankin Abaje da ke babban birnin tarayya Abuja kuwa, rahotanni ne ke bayyana yadda wasu da ake zargin ɓarayi ne sun tsallaka gidan wani malamin sakandire, inda ake zargin sun sungume masa buhun shinkafa da ma wani keken ɗinki. Wakiliyar Taska Zainab Idris Suleiman ta haɗa mana wannan rahoto.
Mataimakin shugaban makarantar sakandare, wanda aka sakaye sunansa, ya bayyana cewa a ranar Juma'a wasu ɓata gari suka shiga gidansa da misalin ƙarfe 2 na dare, inda ake zargin sun yi awon gaba da buhun shinkafa da kuma keken ɗinki. Malamin sakandaren ya ce ‘yarsa ce ta ankarar da su cewa ɓata garin sun tsallako katangar da daddare, bayan da ta ji motsinsu a lokacin da ta fito domin shiga ban ɗaki da talatainin daren. Sai dai kuma malamin ya koka, inda ya ce wannan ba shine karon farko ba da aka yi musu wannan aika-aika a unguwar tasu ba. Ko a mako 2n da suka gabata ma sai da aka haura gidan makwabcinsa, inda aka samu aka yi musu satar. Kawo yanzu dai tuni aka sanar da jami'an 'yan sanda domin ɗaukar mataki na gaba. Fatan Taska a nan, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Zainab Idris Suleiman, Taskar Labarai.
Idan kuwa shirin na Taska ya ƙetara zuwa ƙasar Zimbabwe, rahotanni ne ke bayyana yadda wata budurwa 'yar sakandire ta rataye kanta bayan da saurayinta ya sha kulatin ɓangaro da ita, kamar yadda za ku ji cikin rahoton ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Nafisat Muhammad Ashir.
Ko da yake dai tsalle ɗaya ne ke jefa mutum a rijiya da yi dubu bai fito ba, inda wasu cikin 'yan mata kan wuce gona da iri wajen zarmewa a kan batun soyayya, ƙarshe kuma su tsinci kansu cikin kogin nadama. Rahotanni can daga garin na Bulawayo a ƙasar ta Zimbabwe sun bayyana yadda ɗalibar sakandaren 'yar aji huɗu da aka sakaye sunanta ake zargin ta hallaka kanta bayan da saurayinta ya yi watsi da ita. Tuni dai rundunar 'yan sandan ta ƙasar ta tabbatar da cewa budurwar ta ɗauki matakin hallaka kanta ne ta hanyar rataya a wani mataki na nuna fushinta a kan saɓanin da suka samu da saurayinta. To har kullum fatan Taska dai Allah ya kiyasashe mu aikin da na sani. Nafisat Muhammad Ashir a Taskar Labarai.
To Nafisa, sannu da ƙoƙari. Sau da yawa dai garin neman gira al'umma kan rasa idanu, rasa idanun kenan da a yanzu haka wasu masana suka ce wayar salula na haifarwa ga fuskar al'umma, kamar yadda za ku ji cikin rahoton wakiliyar Taska Shema'u Shazali.
Duba da yadda al'umma da dama suka rungumi Ta'ammali da wayar hannu, to yana da kyau da su ɗauki matakan neman kariya daga kamuwa wasu cututtuka da wayar hannu ke haifarwa ga lafiyar al'umma. Sau da dama akwai wasu kurakurai da masu ta'ammali da wayar hannu ke aiwatarwa na barin wayoyinsu da datti. Kamar amfani da wayar hannu mai datti lokacin da kake hira akan wayarka, ka iya kamuwa da wasu ƙwayoyin cututtuka da ke haifar da ƙuraje akan fuskarka. Wasu mutanen na da ɗabi'ar nan ta shafar fuska akai-akai, wanda hakan ke iya haifar da ƙwayoyin cuta. Tsaftace wayarka da hannunka domin gujewa wannan matsalar. Lafiya dai uwar jiki, babu mai fushi da ke. Shema'u Shazali Ali, Taskar Labarai.
To Shema'u, da fatan al'umma za su faɗaka. Cikin rahotonmu na tsakar gidan Malam Bahaushe, wanda Balaraba Salisu Kabara ke kawo mana a kowane mako, a wannan makon mata shigo, ga kuma rahoton da take ɗauke da shi. Kafin mu karkare shirin, a nan kuma wani bawan Allah ne ya shigo ɗakin taska da cigiyar katinsa na cirar kuɗi har guda huɗu masu ɗauke da sunan Mansur Ɗayyabu, wanda ya ce ya yarda su ne a kan titin Sabon Titi zuwa Rijiyar Zaki. Idan Allah ya sa wani ya ga waɗannan katina na cirar kuɗi, da ya tallafa ya kira lambar waya kamar haka: 07010101075, ko kuma ya kawo nan ɗakin taska domin dai neman ƙarin bayani. Da fatan al'umma za su tallafa. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahiri ne tattara mana sauti. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa ci gaba da saurare lafiya.